Yake shine coordinator ɗinmu na nan South West, zai ƙare mana ta'aliki akan inda na tsaya ne kuma. Allah ya ƙara ma lafiya.
Assalamu alaikum. Ran sarki ya daɗe. Kuma babanmu, muna farin ciki da samun ka da saduwa da kai. Kuma muna wa Amin sarkin samari, muna masa godiya da ya ce kawo wannan gidan nan mai albarka. Mun gode. Kuma yadda ka karɓe mu, alhamdulillah, mun gode. Insha Allah. Allah Ubangiji ya kara maka lafiya. Allah ya kara maka lafiya. Allah ya sa dawowar mu har a gama zaɓe, har a ci amfanin zaɓe. Kana Allah ya kara maka lafiya, mu zo muna samun ka, insha Allah. To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Abdulmumin Gambari. Ina zaune Lagos. Na shigo Lagos tun 1985. Nan na yi aure, nan na yi komi. Yaro na na farko a Unilag ya gama university ɗinsa. Da na zo na gani yaran suna dan abun nan da arewa, saboda shi na biyu sai na bari ya yi university a Zaria. Na uku na bari ta yi, ita ta yi a Abuja. Saboda ko yaya muka daɗe nan, gida dai gida ne. Kuma ya kamata mu bari yara suna kusanta can, kuma suna samun abokan zama daga arewa din. Ni fi sabilillahi, ni mai kaunan arewa ne sosai. Ahmed ya yi wani magana a kan mulkin nan da muke a kai yanzu. In kuka duba yanayin wannan mulki na yanzu, to, kowa ya san yadda abubuwan suke tafiya. Amma ina son mutanen mu mu sani, wallahi, 'yan arewa mu ne muke son Najeriya ya zama ɗaya. Kuma mu ne kuma ba mu da kabilanci. Obasanjo mutane sun ci shi, mun zaɓe shi, ko ba haka ba ne? Da ya zo, me ya yi mana? Kamfanoninmu sanda ya kashe su. Ƙarya nake yi? To, ga Tinubu, mutanensa sun ci shi, ko a Lagos ma bai ci zaɓe ba. Kuma yana cewa shi ya gina Lagos. Ko a Lagos bai ci zaɓe ba. Amma ku duba irin cin fuska wanda Allah ya taimake shi da sunan musulunci da darajar musulunci. Wallahi abin da ya ba Tinubu mulki, sunan musulunci da darajar musulunci. Da ya zo ya zub da darajar musulunci. Ya nuna mana ma shi ba musulmi ba ne, ko ma shi musulmin ne ba na ƙwarai ba ne. Da ya zo Lagos da ya faɗi zaɓe, wurin ya ɗauki manya-manyan ministoci kamar guda huɗu. A arewan da muka zaɓe shi, ya je ya ɗauki mutane kamar Matawalle. Dan Allah ka ba Matawalle, Matawalle na san shi, taxi driver ne a Abuja da. Ba wani yana da wani kwararren certificate ba, wallahi ku bincika. Sa'a dan da Allah ya ce zai aje ka wuri, shi Allah ko ya aka sai ya aje ka wannan wurin ya zama gwamna. Amma Matawalle ko gwamnan nan bai kamata ma a ce ya abun nan ba. Amma sai Allah ya zo ya bashi har wai minister na defense. Tinubu ya san abun nan, wickedness ɗinmu. Ya san bandit da menene, wayannan mutane sun addabe mu sosai. Don a ci gaba da kashe mu, don a ci gaba da kashe mu, shi ne Tinubu ya zabi Matawalle da Badaru su zama minista. Ba san komai a kai. So shi Badarun da aka kira shi ma, aka ce, ya ce ya daɗe yana son ma, ya bana in za a samu wani a bashi. Ba hanyar shi ba ne. To shi Tinubu kuma, da ina ji zo, an fito da shaidu daban-daban akan Matawalle, cewa yana tare da bandit, yana ba su kuɗi, yana saya musu motoci, Amma don dai mu muke mutuwa, bai damu Tinubu ba. Da mutuwan an yi shi musamman Lagos, Southwest, wani wuri an yi shi da yawa, wallahi kun shi. Sojojinmu sun yi aiki. Akwai wanda kwararru ne wanda suke iya su, ok, da abu ya faru ba su je ba. Nan da nan fa suka kwanta da abin nan. Sai namu nan ba su iya su yi mana komai. Sojoji ga yaki, ga abin da za su je su abin nan su kare mutane, sa kira su da presidency tun zamanin Buhari, sa ce kar ku je. Wannan din agenda na APC. Kuma ya agenda nan nasu yake? Da Buhari suka zauna, Turawa suna son ma'adanan kasan nan. Su yanzu suna ciki suna dibawa. Suka kawo mana bandit tsakanin mu da su. Ba sai ka wuce bandit ka je ka gan wanda yake diba ma'adinan ka ba. To Turawa har gobe suna nan suna dibawa. Kuma wannan abu mu zai shafa mu 'yan arewa, abin da Allah ya ba mu ne. Inda ana samun wannan abin da za a gina kasa, wallahi sai mu fi ko saboda Amerika ma ƙarfi. Amma wannan abun ya zo, mutane suka gani Tinubu suka ce ya ce Muslim Muslim, sai aka bi shi, sai darajar musulunci, sai Allah ya bashi wannan mulki. Ya zo kuma shi ya ajiye musulmai. Yanzu munafunci yake mana, yana ƙoƙari ya shiga tsakaninmu da 'yan uwanmu na Christian a arewa. Ana kawo fadace-fadace da rashin jituwa. To mun gode wa Allah, wasu manyan arewa yanzu sun tashi, suna yawo da manya-manyan fastoci na arewa, suna magana da juna, mu yi ƙoƙari mu koma kamar da, kaza, kaza, kaza. To mun gode wa Allah. Da Atiku ya yi fi illa tun wannan lokacin. Amma yanzu yanayin da muka samu kanmu, wanda yake a arewa din babu wanda tsayayyen mutum zai saya ya cire kuɗin aljihunsa ya kashe don dai a ƙwace mana 'yanci, babu kaman Atiku. Shi ne ya sa muka ce mu tashi mu taimaka masa. Kwanakin baya na yi magana da wani mutum, babban mutum ne. Na ce, Obasanjo munafunci yake mana. Sai ya ce mun, Alhaji, na ce na'am. Ya ce ko da don aikin da Obasanjo yake mana yanzu, don mulkin nan ya fita hannun mutum, to mu goyi masa baya, mu bar abin da ya yi mana. Kuma na yarda da wannan magana. Wannan daga kasan waje, wutan da ake sa ma wannan mutum aikin Obasanjo ne. Saboda shi muka bar wancan laifinsa, Allah dai ya fito mana da wannan mulki hannun wannan mutum. Yanzu haka, kai yanzu ka zo first tenure, kai kana yin irin wayannan abubuwa. Yanzu ya list wasu parastatals kaman guda biyar manya-manya zai dawo da su yanzu haka. Ok, menene Abuja? Kenan ma in aka zabe shi ya koma na biyu, to capital din ma an kashe, an dawo da shi Lagos. Da muka gan wannan shine muka tashi muka ce to, bari mu yi ƙoƙari mu ma mu yi wani abu. Sai na je na samu Atiku. Muka yi magana, na ce masa, ranka ya daɗe, wa ya ci zaben Lagos na presidential? Sai ce Peter Obi ya ci zaben Lagos. Na ce Peter Obi ya ci wannan zaben nan na Peter Obi, na waye ya kamata a ce yana da wannan kuri'a? Ya ce shi ne. Ya ce kuri'an PDP ne, amma aka ba Peter Obi. Na tambaye shi su wa suka zabi Peter Obi? Sai ce Inyamurai. Na ce da ka zo ba da kuɗin zabe, su wa ka ba kuɗi? Yarbawa. Sun zabe ka? Ba su zabe ka ba. Kuma gobe ma ba za su zabe ka ba. Na ce musamman wannan election na 2027, Yarbawa ba naka ba ne. Ko ya mai shi zo ya sa gaban ka yi magana, ce ba naka ba ne. Saboda shi abin da ya kamata mu yi shi ne mutanenmu na arewa masu zaunin kudancin nan na anguwan Yarbawa, ya kamata mu neme su. In lokacin zabe ya yi, ya kasance kudadensu na shiga hannunsu. Ba ana kawo kuɗin election kowane state ba? Kun taba samu? Amma kuna zabe. Ya kamata a ce kudadenmu 'Yan arewa, na ce masa 'yan arewa, Nyamurai da South South, ya kamata kudadenmu na shiga hannunmu direct. So za mu iya mu mobilize din mutanenmu su fito su yi zaɓe. Amma kana sa kuɗi hannun Yarbawa, da sun raba kuɗin sun kare, sai su koma APC din masu je su yi musu aiki. Kuma mutanenka wanda ya kamata ka yi mobilizing su fito, su ba ba su komai ba. Shi ne ya ce mun, wallahi maganan ka gaskiya ne. Ce maganan ka gaskiya ne. Shi ne ya buɗe baki ya ce, dan Allah Alhaji Gambari, zan so ka nemo mun shugabannin 'yan arewa da Nyamurai da 'yan South South a South West gaba ɗaya, wanda in lokacin zaɓe ya kai kuɗinsu zai shiga hannunsu, ba sa an hada a ce kuɗin state abun nan a mika ma Yarbawa ba. Kowane state, Nyamurai da suke gurin, 'yan arewa, South South, za a kawo kuɗin kowa a sa hannunsa don a yi mobilizing. To shine muka ce to bari mu yi wannan tafiye-tafiye nan. Wannan tafiyan da nake yi, wallahi tallahi, da kuɗin aljihu na ce yi. Kuma ba wai ni na ce da kuɗi, ɗana na farko hannunsa na karɓi kuɗi. Tun da nace zuwa gidan Atiku, ko ruwa ban taɓa shan ba, kuma bai taɓa bani kuɗin mota ba, wallahi tallahi. Amma mu gani yadda shi da kansa sayayye ne don ya gani wannan abun ya fita hannun mutumin nan. To muka ce mu taimaka wannan, mu mara masa baya, mu samu abu da mu ƙwace wannan abu. Kuma me da Obasanjo da Janar Babangida da TY Danjuma sun zauna a kan gaba ɗaya, yanzu da zai iya fuska Tinubu, Atiku shine kadai. Kuma kwanakin ba aka kira ni daga Abuja, aka ce kariyan da abubuwa, a kama wannan, a kama wannan, a kama wannan. Ce ana maganan Atiku ba yi, ya fi ƙarfin shi. Shi ma Tinubu ya sani. Saboda Atiku aka ta kashe PDP, aka ta kashe PDP, ba san wannan hanyar zai bullo ba. Gwamnan Oyo Makinde an ba shi Abuja biliyoyi saboda ya samu kuɗi, ko da za a yi primary na PDP, ya samu kuɗi ya kashe fiye da Atiku. Amma yanzu Allah ya tona asirin tsakanin na faɗa.
Gaskiya ne.
Kuwa da shi da ya kudanci, daman shi kuɗi ne. Kawo ma ya zama gwamna. Shi kuɗi, babban mai kuɗi ne shi gwamnan na Oyo. Amma yanzu Allah ya tona asiri, dama abin da aka hada ta munafunci, to sai ƙarshen nan ba zai yi kyau ba. To, aka yi haka aka kashe PDP saboda Atiku din kar ya fito. Tinubu ya san wanda dai zai yi matching ɗinsa shine Atiku. Wannan ADC din ma, sanda aka fara wasa da hankalin su Tinubu da menene, ana gani wai ADA, ADA, wanda ake cewa wani party za a register, ana gani shine. Suka je can suka yi negotiate da mai partin ADC. Dama partin Obasanjo ya yi register dinsa. Shine suka karɓi, suna announce dinsa, wallahi abin ya damu Tinubu da mutanensa. Saboda shi muka ce to, bari mu yi ƙoƙari, tun da ya ce mu yi yawo mu nemi manyan mutane na arewa da South South da South East. Bari mu yi ƙoƙari mu yi dai mu samu jama'a kamar yadda muka same ku nan. Mun zo kamar consultation ne yasa nake cewa ba wannan zuwan kawai ba ne za mu zo nan ba. Za mu ringa zuwa har a gama zaɓe kuma Allah ya ba mu nasara. Amin. Yawo, maganar da ake.
To, masha Allah, babban coordinator namu muna godiya. Kamar yadda ya ta bayani jama'a, kamar da ya ta bayani, ina fata mutane mun fahimci abin da yake nufi. Duk abubuwan da ya fito da su ɗin, abubuwan da yake yana damun mu ne. Wannan abubuwan da yake faɗa, mu ya kamata mu tashi a kai, saboda me? Taimakon kanmu za mu yi akan wannan matafiya da sauransu.
Saboda me? Idan bawan Allah nan, kamar yadda yake magana, muka yi sake ya ƙara komawa, to gaskiya mu dai Hausa mazauna nan sai dai sorry. Ba ma koma ba, yanzu yana mulki na farko, ga abubuwan da suke ta tafiya, to balantana kuma a ce ya koma. Kowa ya san shi ɗan siyasa ne, mutum ne mai bagarar da mutane. To saboda haka a jama'a.